Za ka yi ta yin talbiya a lokacin. Daga lokacin da ka kulla niyya ɗin nan, to ba aikin da ke kanka sai talbiya. Manzon Allah na son daga murya da talbiya, wato kar ka yi ta a sirrance, amma ko ba ta akai kai raki da yawa ba kuma yadda zaka gaji, a sai ka yi tsaka tsakiya. Manzon Allah ya faɗa na cewa kamar gani ina ganin Annabi Musa alaihi salam ya gangaro ta wajen saniya, walahu ju'arun bit talbiya, yana mai daga murya da talbiya. Da haka manzon Allah kuma ya faɗa cikin wani hadisin ya ce afdalul hajji al'ajju wasat, mafificin aikin haji wato shine al'ajj, wato aikin hajin da aka kwarara talbiya a cikin sa, aka rinka daga murya da ita, sannan kuma ya zanto an zubar da jini a ciki, ma'ana an yanka a ciki. Wannan duk dalilai ne cewa tamattu'i yafi, dan ifradi ba a yanka dabba a ciki. Ina fata kun fahimta. Mutum zai yi talbiya. Yaya siffar talbiya take? Siffar talbiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. An gane ko? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka manzon Allah yayi. Ya zo cikin wani hadisin ya ce labbaik allahumma ilahal haqq, a'a labbaik ilahal haqq, ba tare da kalmar allahumma ba, labbaik ilahal haqq, labbaik ilahal haqq. Ya tabbata kuma ya ji waɗansu daga cikin sahabbai suna cewa labbaika zal ma'arij, labbaika zal fawadil, bai hana su ba. Ya zama sunna taqririyya kenan. Labbaika zal ma'arij, labbaika zal fawadil, kaga za ɗin nan ana kaddara ya nida'i, ya zal ma'arij, ya zal fawadil, da haka munada ne mansub sai ya zanto da nasaba a kansa. Mata munada ne mudaf kai sai ya zanto mansub. An gane ko? Ko ka ce labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ko ka ce labbaik ilahal haqq, ko ka ce labbaik zal ma'arij, labbaik zal fawadil. An ji Abdullahi dan Umar yana cewa labbaik wa sa'adaik wal khairu bi yadayk war raghba'u ilayka wal amal. Manzo Allah ya ji shi kuma bai hana shi ba. Labbaika wa sa'daik wal khairu bi yadayk war raghba'u ilayka wal amal. An gane ko? Duk abin da ka faɗa cikin waɗannan wajen talbiya yayi. In ka ga dama ka yi wancan, in ka gaji da shi ka canja salo, in ka gaji da wannan ka canja salo, don ka rinka samun nishaɗi da karsashi wajen ibada. Mace za ta yi, namiji zai yi, mace za ta ɗaga murya, namiji zai ɗaga murya. Aisha ta rinka ɗaga murya har wani je ce kai wannan muryar wa nake je ana talbiya, sai ne wani ya ce ai Aisha ce matar Annabi. Inda mata ba sa ɗaga murya da ba za a je ta ba. Ina fata an fahimta. Kar wani ya ce wa muryar mace mai ce ba yadda hujja ko ta sisin ko. Mutum zai yi ta yin talbiya har sai lokacin da waɗansu malamai suka ce sai ya shiga Ka'aba, waɗansu mutane suka ce sai ya hango masallaci, amma dai yadda ya tabbata cikin hadisi, mutum zai yanke talbiya da zaran ya fara hango gidajen Makka, ɗakunan Makka, rufin kwanan mutanen Makka, ya fara hango su, sai ya dakatar da talbiya, sai ya shiru kuma har ya shiga Makka, har ya je masallacin Ka'aba. Kafin ya shiga sai ya tabbatar ya yi alwala. Idan ya yi alwala, mustahabi ne ya shiga daga ƙofar da ake kira Babu Bani Shaiba, domin ita ce take dab da saitin Hajar al-Aswad. Babu Bani Shaiba kusa da gidan Fahad kenan, daga nan zaka keto. Amma ba dole ba ne, in ka ga dama ka shiga ta kowace ƙofa ma.